Makaranta da ke Azare da shugaban ƙasa ya sa mata suna na a Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Ƙwarai kuwa.
Na farko wannan mu aka karrama, mu aka mutunta. Muna ma shi mai girma shugaban ƙasa godiya. Allah subhanahu wataala ya sa albarka da shi da gwamnatin shi baki ɗaya. Allah ya ƙara masa nasara ya kuma taimake shi wajen inganta rayuwar 'yan Najeriya.
Amin.
Sannan wannan karramawa da aka yi mana, aka sa sunan a Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan makaranta da ke Azare, lallai an karrama mu, domin yana daga cikin abin da nake alfahari da gode ma Allah da abin da Allah ya karrama ni da shi, ya zama daga cikin sanannun mutane. To ni ne da na yi ban kwana da Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ɓangaren ziyara. Ni ne na kai masa ziyara ta ƙarshe a ƙarshen rayuwarsa, wanda kwana 40 da kai ziyara ta Allah ya anshi rayuwarsa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ina ɗaukar shi a matsayin wata karramawa da Allah ya yi mana. Muna fata Allah ya ƙara jaddada wa shehi rahama.
Amin.
Kuma wannan suna da aka sanya ma wannan makaranta, Allah ya ƙara albarka a makarantar. Kuma mu ahalin shehu muna godiya da wannan karrama da aka yi mana. Allah ya ƙara wa shugaban ƙasa nasara a cikin mulkinsa.
Amin.
Kasancewar sheikh wato khadimul qur'ani ne, mai hidima a alqur'ani, wanda a tarihi an bincika, an bincika, ba a samu wanda ya tara 'ya'ya mahaddata irin shi ba a gwargwadon iya tarihin da muka sani.
Gaskiya ne.
Ya zama kuma ni ne ƙarshen ziyara a cikin sanannun mutane a wurin shehi. Wannan abun na san wani abu ne Allah ya yi mani na karramawa, kuma ina ma Allah godiya akan haka.
Alhamdulillah.
Saboda haka alaramma, tsokacinmu na farko, wato hukunce-hukuncen da suke cikin waɗannan littattafai na hadisai, kullum abin da muke jaddadawa mutane cewa ba annabi ne ake anso wannan hukuncin daga wurin shi ba, mutane ne suke ruwaitowa su duba magana kawai su a ganin su su ce wannan magana ta yi. Domin mun ce da Bukhari da Muslim ɗin nan ba wanda ya zamani da annabi, kuma duk malamai sun tabbatar da haka. Kuma ba wanda ya zamani da sahabi, ba wanda ya zamani da tabi'i. A'a, su ne kawai za su kalli magana su ce wannan magana suna tsammanin annabi ya faɗe ta, amma ba annabin aka je aka tambaye shi aka ce kai ka faɗa ba, shi annabi lokacin bayana, su ma sahabbai ba su nan, ba su aka tambaya ba. Amma ga wata alama, saurara ka ji. Daga cikin malaman, maimakon in karanta a littafin, bari su karanta maku ku ji da kansu.
Kamar su yi maka zoɓo rodo, ya halatta ba Yahudiya ta yi maka zoɓo rodo ka saya ka sha, ko kunun zaki, ko ta soya ayaba, ko ta soya abin nan wainar kwai da doya ka ci, ko kosai ko alale, ya halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu malamai suka ce bai halatta ba.
To yanzu dama halattawa da haramtawa na malamai ne, ba na Allah ba ne. Malamai ke halattawa. To yanzu inda wurin annabi ake anso dan Allah hukuncin zai yi a ce wasu malamai sun ce ya halatta, wasu sun ce kuma haramun ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala allahi alkazib. Allah ce haramun ne wani dan adam ya miƙe ya ce kaza halak ne, kaza haram ne, haka kawai, ba wai Allah ne ya ce mashi ba. To yanzu su malaman da za su ɗauko hukunci, wasu su ce kaza halak ne, kuma wannan shi hukuncin ma na haɗa faɗa ne, wai waɗanda ba musulmi ba wai haramun ne su yi maka ƙosai ka ci, ko su yi ma soɓa rodo, ko su soya maka waina kwai, ko su yi maka kaza. Kuma yanzu duk kayan abincin da ake amfani da su ba su suke sarrafa mana ba wai?
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yi.
Ka bincika duk kayan tireda da ka gani, biskit da ka gani, da chocolate da ka gani ciki, da abin da duk kake saye ka kai gidanka a sarrafa maka, kai ka haɗa shi kai? Ba sadin za a kawo maka kifin gwangwani ka je ka sa, su suka sarrafa shi, su suka yi miya suka sa. Tsaba haɗa faɗa ne fa kawai. A ce wai in mutum ba musulmi ba ne wai abincin wurin shi wai haramun ne a ci. Kaga yanzu wannan har irin abin da za su yo su saida. Akwai masu abinci waɗanda ba musulmi ba ne za su yi abinci su saida, mu ma mu yi mu saida musu.
Ƙwarai ko.
Ai kamfani na biskit a zo a saida ma yaranku. Eh? Wai shine sai ake cewa to wasu malamai sun ce duk abinci ko wani abu da aka sarrafa, in dai wanda ya sarrafa shi, jin irin su Coca Cola fa. Eh?
Ƙwarai ko.
Duk waɗannan kai kana tsammanin musulmi ne suke zanna su sarrafa? To yanzu inda hukuncin daga wurin Allah yake, su malaman ya za a yi in dai da gaske mabiya annabi ne sai su yi saɓani bayan annabin ya faɗi ya ce haram ne, sai wasu su taso su ce, wasu su ce halal, wasu su ce haram.
Wayyo.
Da haka kenan hukuncin ba daga annabin yake ba, su ne kawai suka yi nazari suka tsara, shi yasa suka yi saɓani, wasu suka ce haram ne, wasu suka ce halak ne. Ina fata karatun ya fito fili, ko har yanzu bai fito fili ba?
Ya fito.
Sannan kuma misali, bari mu ƙara tafiya wani haɗin faɗin kuma. Bari ka ji wani hadisin da ke cikin Bukhari, shi ma su karanta shi da kansu, su karanta shi.
Daurin aure ka je irin maroka da suke cewa wani dan wani.
Jikan wane dawa da kai birni ne, ya dangin gidan wane. Abinda manzo Allah ce, ba kuɗi zaka bashi ba, sai ka ɗauki ƙasa sai ka watsa masa. Wannan ita ce sunna game da shi. Wanda duk ya zo yana yabanka a gaban fuskar ka, ka ɗauki ƙasa ka watsa masa.
To duk wanda ya zo yana yabanka a gaban huskar ka, to ka ɗebi ƙasa ka watsa mashi. To da kuke zuwa yanzu wurin 'yan siyasa kuma kuna yaban su, kuna cewa kuna ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
Ba za ku yi aiki da wannan hadisin ba? Da za ku ce shugaba fa yana yaba maka, yana ƙoƙari, yana ƙaunar ka, yana son ka. Mu ma nan muna son ka tsakani ga Allah. To yanzu gashi hadisin ya ce muku in dai mutum gaban ka ya yabe ka, to ka ɗebi ƙasa sai ka watsa mashi a hadisin.
Eh.
Eh? To ya kamata ka duk inda aka gunku kuna zannawa kuna wannan yabon, kenan shi mutumin kamata ya ɗebi ƙasa ya watsa maku, shine ya yi aiki da sunna. Eh? Haɗin faɗa ne fa kawai, su kansu zaɓe suke sai wanda ya yi masu. Idan mutum ya zo ya yabe ka gabanka, ko kuma maroƙi ya zo ya taso maka, in kana da halin abin da zaka bashi, ka ɗauka ka bashi. In baka da hali kuma kai mashi fatan alkhairi, ba shikenan magana ta wuce ba?
Kenan.
In baka da ra'ayin badawa, shikenan sai kai mashi fatan alkhairi. In kana da ra'ayin badawa kuma, ka ɗauka ka ba da. Amma in kai aiki da wannan sunne, ka ɗebi ƙasa ka watsa mashi, shi kuma in ya sungume ka ya buga da ƙasa fa.
Shikenan.
Ai ya kamata hadisin ya bayani ya ce in dai kaga ka hi ƙarhin shi, ai zai iya yiwa ka watsa mutum ƙasa kuma shi ya hi ƙarhin ka. Kai kama haɗa kanka da maroƙi, za ka su san gama san gama katti.
Ƙwarai kuwa.
Ka sake ka watsa maroƙin ƙasa, wallahi tallahi ya sungume ka, gidan biki ne kuma ka gani zai ɗaga ka sama ya shirga ka da ƙasa. Ya kamata kafin shi mai ruwaito hadisin nan ya ruwaito, ya kamata ta ce amma in ka lura cewa ka yi ƙarfi.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane, kasan da yake an ce abu aiki da hankali. Eh? To sannan alaramma, mu yi gaba.
Na'am.
Ka san mun yi maku magana cewa inganta hadisi ba annabin ake kai mawa ya inganta hadisi ba. Muka ce akwai Nasiruddinul Albani wanda mun yi zamani da shi. Sadda Albani ya rasu, shekara ta 7 ina wa'azi, 99 ya mutu. Nasiruddin Albani ba wannan fake na nan Najeriya ba. Shi Albani akwai original wanda duk wanda kaji an ce ma Albani ya kwaikwayi wancan ne, shi wancan bature ne. Shi kanshi yana inganta hadisi, ya ce wannan hadisin ingantacce ne, ko kuma ya kalli hadisi ya ce wannan hadisin da'ifi ne, ya kawo dalilai. Ana cewa wa sahahul Albani, kuma ana cewa da afahul Albani, ana cewa Albani ya inganta wannan hadisi, ana cewa kuma Albani ya yi mi ya za'afa shi. Kuma bana Albani shekara 6 rasuwa, shekara shi 26 da rasuwa. Saurara ka ji bayanin shi, saurara ka ji bayani daga cikin bayanai akan shi. Bari mu sa malamin su shi ma ya bayanin.
To a ka'idar da ake tafiya, idan Buhari da Muslim sun ruwaito abu, ba a ce Albani ya inganta shi. An gane? Amma kaman su Abu Dawud, su Tirmizi, su Nisa'i, Ibn Majah, Baihaqi, Jami' Sagir, wannan za a iya ce Albani ya inganta shi idan akwai abin da bincike da ya akai ya tabbatar. Sai ya sa ma waɗanda tafai ya raba su kashi biyu. Akwai Sahihu Tirmizi, akwai Da'if Tirmizi, akwai Sahih Abi Dawud, akwai kuma Da'if Abi Dawud, akwai Sahih Ibn Majah, akwai Da'if Ibn Majah. Amma Buhari da Muslim kwata-kwata ba a ce Albani ya inganta su, dama su duk ingantattu ne. An gane wannan? To shine wannan dan tambihi.
Kun fahimci ai magana ko? Cewa in dai ba cikin Bukhari da Muslim, shi wannan dama duka ingantattu ne, baya da ikon ya zo ya ce ya inganta ko ya da'afa. Amma in ya ga hadisi can a wani littafi wanda ba a nan ba, to yana da iko ya inganta, kuma yana da iko ya ce a wannan kuma da'ifi ne. Kuma Albanin nan bature ne, mun yi zamani kuma da shi. Bana shekara shi 26 da rasuwa, dan ƙasar Lebanon ne. Shekara ta 7 ina wa'azi sadda ya mutu, 99 ya mutu. Ba Albani wannan na gaya muku na ƙasar mu ba da sauran Albani da ake yi, waɗannan fake ne. Asali wancan shine original Albani wanda yake bature ne. To kuma shekara shi 26 da rasuwa, shi ma an yadda yana inganta hadisi, yana da'afa shi. Ga littattafan shi nan yayi, irin su Irwa'ul Ghalil, irin su Silsilatul Ahadith Da'ifa da Silsilatul Ahadith, sai duk shi yayi su. Wannan kada ya isa. Yanzu da an yi shekaru shekaru shikenan wani sai ya tsammanin Albanin sun yi zamani da manzo Allah. To irin haka ne shi ma Bukhari, yadda Albani ya zo haka nan ya riƙa inganta hadisi, haka shi ma Bukhari ya zo ya riƙa ingantawa.
Gaskiya ne.
Shi Albani bature wancan na Lebanon wanda yake shekarar shi 26 da mutuwa. Ya kamata mu dawo taitaye mu ku gano cewa da kaji an ce ya inganta, ba fa annabi ne ya inganta ba, mutane ne kawai yan uwanmu, haka nan malamai su suke ingantawa.
Gaskiya ne.
Ba shi yasa ni ma kwanan nan kaji ina inganta hadisin ba. Da na ga hadisi yayi magana mai kyau, sun ce wannan ai ingantacce ne. Da sun ce ma da'ifi ne, sai ce ni na inganta shi.
Ga hadisai guda biyu kwanan nan. Hadisin da ya ce duk sanda ka ga abu in yayi daidai da Alkur'ani to shikenan ingantacce ne, sai suka ce a'a. Na ce a'a, ni ko wannan hadisi na inganta shi. Shi yasa alaramma, duk magana da ta gaskata Qur'ani, ko a ina ta hito, ko shedan ya ruwaito ta, daga yau to ni na yarda da ita.
Gaskiya ne.
Eh, ba wai ma magana ban da matsala da ita ba. In dai magana nan ta gaskata Qur'ani, ba wai hadisi Bukhari ko Muslim ba, shedan wannan ya ruwaito magana, in dai na kalle ta na ga ta gaskata Qur'ani, to na yarda da wannan magana daga yau. Kakkai tsammani ma ce wai ba wanda matsala da ita, na yarda da ita in dai ta gaskata Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata ka gane. Saboda haka alaramma, bari mu gangara wurin masu Tambayoyi.
tambayoyi.
In dai magana ta
Barka da shigowa.
Ba wai. Assalamu alaikum malam, barka da wuni.
Yawwa, ka kashe wayar da ke magana kusa da kai.
An wani lafiya, ya gida aiki?
Alhamdulillah, kashe wayar da ke kusa da kai.
Ya ƙoƙari ya aika malam, ya yi tari.
Ka kashe wayar da ke kusa da kai don mu ji ka.
Eh, na kashe waya malam.
Yawa.